Lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi rayuwar Sa'ad bin Mu'az, a lokacin nan sahabbai sun taru ana jiran fitowar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Can da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo, sai aka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ainihin digirgire da kafarsa, kamar yana tsallake abubuwa, yana tsallake abubuwa. Sahabbai da suka ga haka sai suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me yasa muka ga kana ainihin digirgire, kana tsatsallakewa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wallazi nafsi biyadihi inni la'ara 70,000 malak ja'u yushayyi'una Sa'ad bin Mu'az. Yake cewa na rantse da wanda raina yake hannunsa, tabbas na ga mala'iku 70,000 waɗanda suka zo don janazar Sa'ad bin Mu'az. Hakika wannan ya ishe shi sharaf. Kai, ko da mala'ika guda ɗaya ne, a ce mala'ika guda ɗaya ya zo ainihin taron janazarka, hakika ya ishe ka sharaf, ya ishe ka matsayi. Ballantana a ce mala'ika 70,000 suka zo wannan janaza. To menene sirrin da ya ja ko ya kai Sa'ad bin Mu'az ga wannan matsayi? Aka ce abu ɗaya ne. Manzo Allah ya ce kana bainahu wa bainallahi sarira. Ya kasance tsakanin shi ga Allah akwai wani sirri, ai ibada khafiyya, akwai wata ibada da yake yi wanda daga shi sai Allah, babu wanda ya santa. So wannan ibada daga kai sai Allah, to ita ce ta kai shi ga wannan matsayi, wanda duk mai so shi ma ya samu irin wannan matsayi ya nema ya samu. Akwai wata ibada wadda tsakaninka ga Allah, ba wai lazim a ce wannan ibadar ta zama babba ba, a'a, kowace irin ibada ya zanto wannan ibadar daga kai sai Allah maɗaukakin sarki. To wannan shine ya kai ga ainihin Sa'ad ga wannan ainihin matsayi. Shi yasa lokacin da ainihin Zainul Abidin Aliyu bin Hussein, Zainul Abidin Ali bin Hussein babba ne daga cikin kibaru tabi'in, yana daga cikin manya-manyan tabi'ai. Lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya ainihin karɓi rayuwarsa, ko kuma a zamaninsa, ya kasance yana bin gida-gida, yana bin gida-gida na ainihin talakawa, sai ya ɗauki buhun abinci da kayayyakin abinci, sai ya ɗora ya sanya a kafaɗar shi, yana tafiya, sai ya je gidan talakawa, sai ya ƙwanƙwasa, sai idan ba mutum ya fito sai ya miƙa masa, sai ya ce masa sadaqatun khafiyya tutfi'u ghadabar rabb. Ma'ana sadaka, ɓoyayyen sadaka tana kau da fushin Ubangiji. Ma'ana lokacin shi Zainul Abidin ya kasance na wannan tuwal, ya daɗe sosai, tuwal umrihi yana yin wannan aiki, kai har sai da ta kai lokacin da ya rasu. Ya aka gano lokacin da ya rasu da daddaren nan mutane sun fito, da yake yana rufe fuskarsa yake ɗaukan wannan abu. Talakawa sun fito da daddare suna nema, ina wannan, aina alladhi yut'imuna bil layl, ina wannan wanda yake ciyar da mu da daddare? Suna cikin wannan, sai aka kowa bai gan shi ba, sai aka ce kai, to a duba waye ya mutu a garin Madina. Ana zuwa sai aka ga Zainul Abidin Ali bin Hussein. Da aka zo wankan gawarsa, sai aka ga nan ɗinsa ya yi wani tabo, ya yi wani tambari na mene? Na wannan kayan da yake ɗauka, wanda duk duniya babu wanda ya san yana wannan aikin. Kun ga wannan shi ma wata ibada ce khafiya. Shi yasa Dawud bin Abi Hind lokacinsa ya kasance sai da yi shekara 40 yana azumi, babu wanda ya sani. Shekara 40 yayi yana azumi, amma babu wanda ya taɓa sani. Idan zai fito daga gida zai karɓi abincinsa wurin iyalansa, iyalansa za su yi tunani zai je ya ci a waje. Idan ya je waje kasuwa, yana fitowa waje sai ya ba da shi sadaka, sai ya ba da shi kyauta. Su 'yan kasuwa za su yi tunani ya ci abinci a gida, 'yan gida za su yi tunani ya ci abinci a waje. Sai ya tattaro ya dawo. A lokacin da gida za a ci abincin dare, to shine zai zama mishi abincin darensa, kuma shine zai zama masa abincin ainihin fatur ɗinsa, abincin buɗe bakinsa. Don haka diyan da kake ka samu ya zanto a ce akwai wata ibada khafiya, ba irinmu ba. Mu yanzu da ka zo, mutum yana zuwa bakunta, tun kafin ka kawo mishi abinci zai ce, a wallahi ka kawo komai, Allah ya saka da alheri, ai yau Litinin ina azumi. So kaga wannan mutum shine ya so ma a san cewa yana wannan ibada. To don haka muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya karɓa mana dukkanin ayyukanmu, kuma Allah maɗaukakin sarki ya sanya wata ibada khafiya, wata ɓoyayyar ibada tsakaninmu ga Allah, kuma Allah ya sa ya yarda da ita kuma ya karɓa da ita. Sai mun haɗu a wani jikon.